Ni abin da na sani, magana ta gaskiya, shine kuɗi da ake karɓa na albashi a wata bai ƙarasa naira miliyan 1 ba. In an yanke-yanke yakan dawo kamar 600,000 da ɗan wani abu. A albashi kenan wanda revenue mobilization su ne suka yankawa dukkanin sanata da memba na House of Representatives. Sai kuma na biyu wanda shine kuɗaɗen gudanarwa da ake gudanar da ofis na sanata ko kuma na memba na House of Representatives. Shine a Senate a yanzu haka na sani saboda ƙari da aka samu ana bawa kowanne sanata naira miliyan 21 a kowanne wata kuɗin gudanar da ofis ɗinsa.
Yanzu kamar kai distinguish, a matsayinka na ɗan majalisar dattawa mai ci, nawa kake samu a kowane wata?
Kimanin naira miliyan 22.
Bayan wannan babu wani kuɗi da kake samu?
Ni dai ban san wani kuɗi da aka halarta ake bani a matsayin sanata ba. Wannan kuɗin shine dukkanin na ayyukan da za a yi da ake faɗa. Misali, tafiye-tafiyenka na cikin gida, sayan jaridu, dukkanin abin da aka tsara shine wanda ake yi.
Yanzu kai a matsayinka na ɗan majalisar dattawa me kake so ka ga an yi?
To, ni duk abin da aka ce wannan namu ne, saboda abin da ake nufi a transparency, wato a yi a fili, domin mu ma za mu je mu ne muna bincikar ma'aikatu, muna ganin nawa aka ba su, me za su yi da shi, ya suka batar, domin ma kanmu ya zamana namu a fili yake, duk 'yan ƙasa za su iya gani, duk wanda yake da magana ya yi magana a kai, a yi justifying abin. Duk barnar nan ta inda ta samo asali daga mulkin Obasanjo. Obasanjo shi ya assasa wannan barnar har ta kawo ga haka, domin shi ne wanda muna majalisa ya zo ya ringa bamu naira miliyan 100, naira miliyan 50 don a gyara masa kundin tsarin mulki ya miƙe. Wannan abin shi ya janyo wannan masifa da muke ciki. Saboda haka shi ne umul abaisin, shi ya kamata a yi wa hukunci, shi ya kamata 'yan ƙasa su zarga na ya assasa cin hanci da rashawa a Najeriya.